Masana harkar sadarwa na ganin da wahala haramta yin fina-finai da ke nuna faɗan daba ya yi tasiri wajen magance matsalar daba a jihar Kano. A ranar Laraba ne dai shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya sanar da umarnin hana duk wani fim da ke nuna faɗan daba ko kuma harkar daudu, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da ya ce al'umma na yi kan irin waɗannan fina-finai. Abba Almustapha dai ya bayar da wannan umarni ne jim kaɗan bayan wata ganawa da yi da manyan ma'aikatan hukumar tace fina-finai da wasu daga cikin wakilan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da suka haɗa da ƙungiyoyin MOPPAN, Arewa Filmmakers, Directors da kuma Producers. Abba ya ƙara da cewa doka ce ta baiwa hukumar damar dakatarwa ko hana duk wani fim da take ganin ya ci karo da tarbiyya da al'adar al'ummar jihar Kano. Saboda haka ya ce tuni lokaci ya wuce da za a zuba ido kan irin waɗannan gurɓatattun fina-finai su ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma.
Mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba. An hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba. Mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a maƙotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci.
An dai daɗe ana zargin fina-finan Hausa da ke nuna daba da ta'azzarar matsalar daba a jihar Kano. Abin da ya sa na tambayi masana irin su Dr. Muhammad Danja na sashen sadarwar zamani da aikin jarida a Jami'ar Bayero kan ko da gaske fina-finan na da tasiri.
Masana suna ganin cewa fim baya da wani cikakken tasiri na sa mutum ya yi abin da bai kamata ba. Misali, zan maka wani misali. Tun muna yara muke kallon fim ɗin India, fim ɗin Chinese, muna kallo ana kakkashe mutane. Amma in zaka duba mafi rinjayen masu kallon fim, da wuya ka samu mutum da ɗaya da zaka ga ya ɗauki makami ya kwatanta irin wannan akan mutumin da yake tare da shi. Da haka fim yana tasiri akan mutane idan mutum yana da wannan abubuwan na halitta na jikinsa. Muna kiran irin wannan theory ɗin cewa conditional influence. Misali, ita media tana iya sa ka kai abu idan kai kana da shi a jikinka, kamar abin da wani babban malami na duniya Anthony Giddens yake faɗa, agency, cewa ita kafa sai dai ta ya kira abin enforcing. Misali, kana da yanayi na keta a zuciyarka, to ita fim da sauran kafa watsa za su iya bayyana da wannan abu. Idan ko baka da shi, sai kai shekaru aru aru kana kallon fim amma babu abin da zai maka. Amma abin da nake so mu kuma kalla shi ne cewa ko mu so ko mu ki, waɗannan jaruman fina-finai mutane ne wanda mutane na duba zuwa gare su domin suna zama kamar abun koyi. Misali, idan kana bin baburan adaidaita, za ka ga fuskokin waɗannan taurarin fina-finan da suke fito a fina-finan daba, ka kuma dibe da fina-finan nan na Indiya da ake fassara zuwa harshen su da suke tasiri. Da haka waɗannan sun taka rawa sosai wajen jirkita al'umma, amma rawar da suka taka shine cewa mutanen da suke da wannan hali nasu kawai su waɗannan fina-finai sun ƙara musu ƙwarin gwiwa ne, sun tursasa su yin abubuwa. Da haka kaga sai mu ce ita kafa watsa labarai ba ita bace, akwai wani abu a ƙasa. Wannan abun ko da ke ƙasa shine a fara a tare abun. Wannan rigima ta faɗan daba ba harka ce ta hukumar fina-finai kaɗai ba, dole sai an bi iyaye tun daga tushe, sai an bi hukumar jami'an tsaro, sai an bi ita kanta al'umma gaba ɗaya. Da haka su fim ɗin suna ƙara ingiza yaran da suke da wannan abubuwa ne a jikinsu. Ba wai su suka sa yaran ba kaɗa'a, ba su suka sa yaran ba, amma sun dai ingiza su saboda cewa suna da waɗannan abubuwan a tare da su.
Baya ga wannan, Dr. Muhammad Danja na ganin ci gaban zamani ba lallai ya sa wannan doka ta yi wani tasiri ba, saboda sauyin kafofi da ake kallon fina-finan.
Ya kamata a fahimci cewa fim ba a Kano kaɗai ake yin fim ba, kuma ko da a Kano ake yin, mafi rinjayen masu yin fim asalin su ba Kanawa ba ne, mazauna Kano ne. Duk da hakan, a arewacin Najeriya akwai wasu masana'antu na fim masu ƙarfin gaske. Misali, masana'antar fim ta Jos, wadda ba ta ƙarƙashin kulawar hukumar tace fina-finai ta Kano. Da haka kaga wannan cewa ita ma za ta iya yin fim a inda ta ga dama, kuma ko na menene, kuma ta bayyana shi ta saida mutane. Sannan in mai sauraro bai manta ba cewa yanzu yadda ake sana'ar kasuwancin fim, mafi rinjaye yanzu ba siyar da fim ake zuwa shaguna a siya ba, ana zuwa ne a same shi a YouTube, wani ma a Netflix, wani ba a Najeriya take ba. Da haka kaga sawa samun shi fim shi kanshi wani ƙalubale ne ga kuma. Da haka ita hukuma ya kamata ta sa wannan a zuciyarta kafin ta tabbatar da nuka.